Labarin a yanzu haka ƙasashen da suke makota da Jamhuriyar Musulunci, shugabanninsu hankalinsu ya fara tashi. Shugabannin makotan Jamhuriyar Musulunci irin su Pakistan, irin su Turkiya, irin su Afghanistan, irin su Azerbaijan da dai wannan ƙasashen gabaki ɗaya, a yanzu haka hankalinsu ya fara tashi ba akan komai ba. Yadda aka ga matashan suna yunkurin cewa za su je su shiga soja, wato za su je su taimaka Jamhuriyar Musulunci, ko da sanin gwamnatinsu ko ba da sanin gwamnatinsu ba. Suna nan yanzu matasa ne dubun dubata wanda Jamhuriyar Musulunci tana cewa su dakata, ba yanzu ba, akwai lokaci. Su kuma suna nan suna yunkuri, suna iban motoci, wasu ma da kafa, wasu ma da kafa, wasu kuma a ƙauyuka, wasu a birane. Duk da hukumar ƙasar tana cewa su dakata fa, yanzu haka suna nan suna ta ƙoƙarin tunkarar dukkan boda ta Jamhuriyar Musulunci, yanda suke so a ba su dama domin Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke su soja wajen kare yaƙin, wajen kare hare-haren da yaƙin da za a fara tsakanin yau da ko gobe. Babbar ƙasar da take ƙoƙarin hana mutane tafiya kuma take ƙoƙarin dakatar da wa'annan fitatattun matasan wanda suke buƙata su ga sun mutu sun yi wa addini hidima, wanda suke buƙata su ga yau sun kai ƙasar American ƙasa, ita ce ƙasar Turkiya. Ku dai duba kuwa ƙasar Turkiya a yanzu haka, wa'annan ɗaruruwan samarin da wannan ɗaruruwan motocin da kuke gani, ba wai zanga-zanga suke yi ba fa, a'a, wannan sun ɗauki kayansu kuma sun yi sallama da iyayensu, sun yi sallama da kominsu, sun nufi bodar ƙasar Iran ko bodar ƙasar Iran domin su je su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da wannan fafatawa da za a yi. Akwai Afghanistan, a yanzu haka su ma haka ake ta fama da su. Akwai uwa uba kuma a Pakistan, wanda a yanzu haka sojoji a gwamnatin Pakistan ƙoƙarin mayar da su suke yi, su kuma ƙoƙarin ganin dole sai sun shiga. Duk da Iran ta ce su dakata fa, a yanzu haka bakin bodojinsu dubun dubatan jama'a ne, wasu da jakakkunan su, wasu ma mata ne, wasu ma a nan suke kwana, a nan suke tashi, sai an kai musu abinci, sai an kai musu ruwa, da zimmar cewa mu ba za mu koma ba fa sai kun ɗauke mu soja, ba za mu koma ba fa sai kun ɗauke mu soja wajen kare ƙasar ku. Yanzu babban tashin hankalin da ya tayar musu, ya tara wannan ƙasashen hankalin, bai shiga sojan ƙasar su ba, bai shiga ɗan sandan ƙasar su ba, bai shiga wasu abubuwa na ƙasar su ba, amma gashi nan suna zummar shiga wata ƙasa da kuma karkarwa da kuma yaƙini da kuma ƙwarin gwiwa na yadda za a ɗauke su soja a wannan ƙasar. Wannan fa ban kawo muku Turkiya ba, a ban kawo muku Iraki ba, wanda za a iya cewa tsakanin ƙasar Iraki da Iran sun ziga sun zama ɗaya ma, kawai shiga suke yi. Kuma ban kawo muku Siriya ba, a yanzu haka Siriya ma tana nan tana neman fashewa guda biyu, tana nan tana neman fashewa, inda dubun dubatan matasa suke ta ƙoƙarin su ma wajen ƙoƙarin shiga Iraki domin su dangana ga Jamhuriyar Musulunci. Wato jama'a, wannan abun yana tayarwa shugabannin su hankali, yana tayarwa gwamnonin su hankali, kuma yana tayarwa duniya hankali. Wasu ƙasashen ɗaukan haya suke, su ɗaukan hayan sojoji suke, biyan suke yi, amma wannan babu ko sisi, babu biya, kawai ƙoƙari suke su dai kawai yau a ce ga sanan suna fafatawa da makiya Allah, makiya Annabi, makiya addinin Musulunci, ƙoƙari suke ma su yi shahada a wannan gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.
Wato jama'a, ɗazu na ci karo da wani bidiyon Zulum yana bayani, 'yan jaridu suna tambayansa akan ibtila'in da ya sauka kan 'yan uwanmu wayanda suke tsakanin Yobe da Maiduguri. Na manta sunan garin, ana tambayansa. To a bisa tambayoyin da na tsaya na saurara na ji, ba komai ne ban mamaki a kai ba, ko kuma ya sa na ƙara ciza hannu na yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da gwamna Zulum yake faɗa shine, wai wannan kasuwar sama da shekara 5 an hana cinta, an rufe ta. Kawai daga baya mutanen gari sun je suna ta cin kasuwa. Akwai wasu garuruwan ma da ba ba da umarni a je a buɗe ba, mutane kawai sun harzuka sun je sun yi ta buɗewa, shi yasa aka kai musu hari, shi yasa aka yi hari, aka yi wannan ɓannar. To babban abin da ya ban mamaki shine, shi fa ba ƙoƙarin yayi ƙoƙarin ya nuna sojojin Najeriya sun yi mistake akan har-haren da suka yi ba, shi ƙoƙari yake ma ai sun yi daidai, tunda an hana cin kasuwar, me ya kai su? Me ya kai su? Kuma yanzu idan za a tsaya a duba irin wannan laifin fa, a yanzu haka idan za mu je mu ɗauko garuruwan da Zulum ya mai da mutane, aka je aka musu kisan gilla, aka je aka dinga yanka su, aka kashe su, wallahi sai in kawo muku gari, ƙauyuka sama da 100 a Maiduguri, sama da 100, wanda sai ya tabbatar wa mutane cewa babu lafiya kalau, an zauna lafiya, kowa ya koma je ya zauna. A ɗauki wasu ma, a ɗauki kuɗi a basu, a yi komai, sai bayan an kai su, an je an kai su, a zo a kashe a wani garin ma, a kashe su gabaki ɗaya, wani gurin ma a zo a kora mutanen gaba ɗaya, wani gurin ma 'yan Boko Haram ɗin su zo su kama su maida su ma 'yan Boko Haram gabaki ɗaya, su zo su yi ta yaƙin gwamnati. Wallahi sai in kawo muku sama da garuruwa 100, 100 zan kawo muku. Yanzu fi sabilillahi a ce mutane suna cin kasuwa, Na biyu, jirgin nan duk yanda kake ganin kana da ido a ƙasa, kamar yadda kake kallo na nake kallon ka fa, haka mutumin da yake tukin jirgin sama yake kallon abin da yake ƙasa. Yake kallon abin da yake ƙasa. In bindiga ka riƙe, suna kallon ka, tunda su ba wai leƙawa za su yi su ganka ba, a bidiyo ne a gaban su, shasha ce a gaban su katuwa. Duk abin da yake wannan gurin da wannan na'urar ta su ta kafa a wannan gurin, duk abin da yake wannan gurin sai sun gan shi. Idan bindiga ne suke hannun wannan 'yan kasuwan, za su gani. Idan mutanen gari ne, za su gani. Idan ko me zai gani, duk wani falo, duk wani jirgin sama da ya gan shi, walau jirgi mara matuki, walau kuma jirgi mai matukin, babu yanda za ka yi ka ce masa wannan ba ɗan ta'adda ba ne ko kuma ɗan ta'adda ne ya ce maka a'a. Shi ya fi ka gani, kai da kake kusa da abin. Amma haka aka zo aka tattara aka kashe mutanen nan sama da 250. Maimakon gwamnonin su fito su ce ya kamata sojoji su san irin aikin da suke, a'a, su ƙoƙari suke su yi defending ɗin gwamnonin. A'a, so suke su ɗaura wa talakawan. Kuma sannan idan so suke su ɗaura talakawan, kuma sannan fa a yanzu haka talakawan, na rantse da girman Allah, wasu yunwa da takaici da bakin ciki wallahi shi yake kai su ma suke koma inda ba a ce su koma din ba. Inda suka zauna, abin da zaka ci ma sai yafi ƙarfin ka. Sannan ita kuma gwamnati bata maka ƙoƙarin cewa ka koma wannan gurin naka ba. Yanzu dan Allah, tsakanin Maiduguri da Yobe har akwai wasu ƙauyukan da za a ce wai sama da shekara 5 an rufe shi? Har akwai wani ƙauyukan da za a ce sama da shekara 5 an rufe shi? Sama da shekara 5 ma ba abun kunya ba ne kai ka fito ka dinga cewa sama da shekara 5 an hana wannan ƙauyukan? Ba abun kunya ba ne a tattare da kai, kai da kake ikirarin tsaro, zaka ka ba tsaro ko ina, ka ba ko ina. Yanzu an je an kashe bayan Allah, an tulakantar da su, an dagargaza su, ba su ji ba, ba su gani ba, amma kun zo kuna defending din wayanda suka kashe su. Shi yasa lokaci idan muna fitowa muna gaya muku cewa wallahi wa'annan shugabannin da sa hannun su ake wannan kashe-kashen, kuna gani kaman ƙarya ne, ko a jikinsu ko a kansu. Shi yasa kullun abin ƙara gaba yake yi, amma ƙoƙarin kara abin suke yi. Ya kamata mu farka, mutanen arewa, mu san wayanda suke mulkan mu, mu san wayanda suke mulkan mu. Yanzu idan za a kawo garuruwa sama da 100, wallahi wanda aka maida Boko Haram suka zo suka kashe, suka yi kisa, da sai kai mamaki, sai kai mamaki. Gashi nan har yanzu cewa ake yi gwamna yana ƙoƙari, amma kuma har gobe kai har har ake yi har yanzu. Nawa Najeriya take? Nawa arewacin Najeriya take? Ka dai duba haka, babu fa a Chadi, ba irin wannan abin a Niger, ba irin wannan abin a Cameroon, sai a Najeriya, a Najeriya ma a yankin arewa. Eh, kullun haka za mu kare mu, sojojin su kashe mu, kuma yan Boko Haram din su kashe mu, kuma shugabannin su zo su ɗaure sojojin gindi. Ka rasa waye talaka dai ya rasa inda zai sa. Na farko bai koshi ba, bai yi noma ba, bai je ya samu kuɗi ba, kullun a talauce zai kare. Haka za mu kare? Kuma haka mi tunanin cewa ku shugabanni ne na gari? Kuma haka mi tunanin cewa ku adalai ne? Haba da Allah, Allah zai saka mana, kuma wallahi Allah sai ya tona muku asiri nan gaba kaɗan. Wallahi mu ci gaba da haƙuri.